Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muke ci gaba da bayanai akan abin da ya shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da rayuwar bil'adama. A yau kuma mun zo muna ci gaba da bayani akan wani ɓangare na muhalli, wato ruwa da kuma halittun da suke cikin ruwa, waɗanda halittun da suke tsandauri suka dogara da su da kuma sauransu. Waɗannan abubuwa da kuke gani a hannuna, wato wani daga cikin wato tsirrai ne waɗanda suke rayuwa a cikin ruwa. Wannan tsiron da kuke gani shi ake kira da bado. Wannan bado yana rayuwa a cikin ruwa kuma yana yin nasa 'ya'yan a cikin ruwa. Wannan fulawarsa ce kamar yadda kuke gani. Waɗannan su kullum a cikin ruwa suke rayuwa, don haka sauran halittu da suke ruwa sun dogara da su wajen samun ɗan na abinci na kalaci. Bayan bado kuma akwai wannan ciyawar da kuke gani wadda ake kira da kacalla. Ita ma tana ɗaya daga cikin halittu waɗanda suke rayuwa a cikin ruwa kuma suna da tsawon rai, domin kuwa babu wani abu da yake sa su bushe, sannan kuma yawan ruwa baya sa su mutu. Kamar inda kuke gani ina taɓa ta, ita wannan kacalla da kuke gani, in kuna taɓa ta ma za ku ji alamun kamar ruwa ne a cikinta. Saboda haka tana ɗaya daga cikin halittu da suke rayuwa a cikin ruwa. Idan aka samu wani abu na akasi a cikin muhalli, wato aka canja abin da muke cewa ecosystem, to shi ma yana shafar waɗannan halittu na cikin ruwa. A biyo mu a bidiyo na gaba don jin wannan bayanin. Assalamu alaikum.